Ga kanin labaran da muke tafa da su. Amurka ta yi barazanar ƙwace iko da tsibirin Kharg na wato na Iran. Masu sanya idanu kan zaɓen Congo sun koka kan ƙarancin fitowar jama'a. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta buƙaci gwamnati ta bijiro da shirin ragewa ma'aikata raɗaɗin ƙarin farashin man fetur. To labarin ga su kamar yadda suke. Shugaban Amurka Donald Trump ya sake jaddada kiran da ya yi wa ƙasashen Turai da su haɗa hannu wajen buɗe mashigin Hormuz wanda Iran ta rufe ta ƙarfin tsiya. Sake jaddada buƙatar na zuwa ne daidai lokacin da yake sabunta barazanar amfani da makamai masu linzami kan wata cibiyar adana man fetur ta Kharg a Iran tare da ƙwace iko da ita. A cewar Trump, a yanzu ba shi da wata sha'awar sake zaman tattaunawa ko kuma sulhu da Iran, illa iyaka tilasta mata buɗe mashigin Hormuz ta kowace irin hanya. To sai dai wani abu da ke ɗaukar hankalin duniya shine yadda har yanzu babu wata ƙasa da ta amsa buƙatar Donald Trump na kai jiragen yaƙi wannan mashigi da nufin yaƙi ko kuma tilastawa Iran buɗe shi. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce har-haren Isra'ila sun kashe mutane 850 kawo yanzu, makonni 2 bayan fara yaƙi tsakanin ƙasar ta Yahudu da kuma mayaƙan Hezbollah. A wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar, ta ce mutanen da suka mutu sun haɗar da guda 66 mata da ƙananan yara 107, sai kuma ma'aikatan lafiya guda 32. Baya ga mutanen da suka mutu, akwai kuma wasu 2,500 da suka jikkata. Wannan ƙididdiga bata haɗar da jami'an tsaro da kuma 'yan sa kai waɗanda suka mutu a sanadin har-haren ba. Hezbollah ta fara kai hare-hare kan Isra'ila ne tun 2 ga watan da muke ciki a wani mataki na nuna goyon bayan ta ga Iran. To yanzu kuma sai Faransa, inda mahukunta a ƙasar suka sanar da kame wasu matasa 'yan uwan juna da ake zargin su da shirin kai hare-haren ta'addanci a wasu sassan ƙasar. Ofishin da ke yaƙi da ayyukan ta'addanci na Faransar ne sanar da kaman, yana mai cewa matasan biyu 'yan shekaru 22 da kuma 20 na karantar ilimin injiniya ne a jami'a. Bayanai sun nuna cewa an kama matasan da wata ƙaramar bindiga da kwalbar sinadarin acid da kuma tutar ƙungiyar ISIS a cikin motarsu daidai lokacin da suka tsaya a gaban wani ofishin 'yan sanda. Sanarwar da mahukunta suka fitar kan kaman bata yi ƙarin haske kan yanayin harin ko kuma guraren da matasan suke shirin kai harin ba. A yanzu haka dai tuni aka buɗe tuhuma kan matasan da suka haɗar da shirin ta'addanci, haɗa baki da kuma mallakar makami ba bisa ka'ida ba, sai kuma alaƙa da manyan ƙungiyoyin ta'addanci na duniya. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Masu sanya idanu kan zaɓen Congo Brazzaville sun koka da rashin fitowar jama'a zuwa rumfunan zaɓe, abin da ake ganin baya rasa nasaba da yadda 'yan ƙasar suka amince cewa zaɓen ba zai zama mai tasiri ba. Tun kafin zaɓen dai an yi hasashen cewa shugaban ƙasar Denis Sassou Nguesso mai shekaru 82 ne zai ci gaba da jan ragamar ƙasar, ƙari kan shekaru 41 da ya shafe yana juya ta a baya. Shugaban ƙasar dai yana takara ne da 'yan adawa da aka yi amannar cewa ba su da wani ƙarfin da za su iya karawa da shi a siyasance, kasancewar dukkanin manyan 'yan adawar an garkame su a gidan yari. A yanzu haka dai ana jiran sanarwar sakamakon zaɓe daga hukumar zaɓe ta ƙasar nan da kowane lokaci. Hukumar kula da bakin haure ta duniya IOM ta ce an mayar da mutane sama da 60,300 zuwa ƙasar su Najeriya daga sassan duniya inda suka je cirani tun daga shekarar 2017 zuwa yanzu. Da take zantawa da manema labarai, shugabar hukumar a Najeriya Mrs. Sharon Damash ta ce mafi yawan mutanen da aka mayar gida ɗin waɗanda aka ribace su da nufin samar musu aiki ko kuma aka wato daga ƙarshe kuma aka sanya su cikin aikace-aikace masu haɗari. A cewar ta, bayan dawo da su gida an kuma taimaka musu don ganin sun sake gina rayuwarsu a Najeriya da nufin hana su sha'awar sake komawa inda suka fito. Mrs. Damash ta kuma ce har yanzu matsalar safarar ɗan adam a Najeriya na zama babban ƙalubale ga hukumomi, yayin da yaƙe-yaƙe ke ƙara taka rawa wajen jefa mutane sha'awar tsallakewa su bar ƙasar. Adadin mutanen da suka mutu a sakamakon ambaliyar ruwa a Kenya ya kai 62, ciki har da ƙananan yara takwas. Ruwan ya fara ambaliya ne a birnin Nairobi tun makon da ya gabata, inda kuma a cikin wato birnin kaɗai mutane 33 suka mutu yayin da saura suka rasu a wasu jihohin. A wata sanarwa da rundunar 'yan sandan ƙasar ta fitar a shafinta na X, ta ce ambaliyar ruwan na ta raba iyalai sama da 2,000 da mahallansu, kuma har yanzu ana ci gaba da tafka ruwan saman. Masu aikin ceto sun ce a jiya Asabar, bayan da aka lura ruwan ya fara janyewa a wasu yankuna, an fara zakulo gawarwakin mutane da suka makale a cikin tabo tare da motoci da ruwa ya wanko su daga wasu guraren.
Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta buƙaci gwamnatin ƙasar da ta bijiro da wani tsarin sassautawa jama'a matsalolin tattalin arziki da suke fama da su, lamarin da aka ga ƙaruwar satin bayan tashin rikici a Gabas ta Tsakiya. Rikicin na Gabas ta Tsakiya ya haddasa tashin farashin man fetur a ƙasar ta yammacin Afirka, inda a yanzu haka ake sayar da shi kusan naira 1,300 a wasu sassan ƙasar. Baya ga haka, ƙungiyar ta buƙaci gwamnati ta mayar da hankali wajen gyara matatan man ƙasar cikin gaggawa. A cewar ta, wannan zai taimaka wajen rage raɗaɗin da jama'ar ƙasar ke fama da shi. Ko da yake jawabi, shugaban ƙungiyar ta NLC Joe Ajaero ya ce ƙarin farashin man fetur ya jefa ma'aikata cikin wani yanayi, ganin yadda wato rashin kuɗaɗen kayan tashin kuɗaɗen kayan masarufi da kuma na ababen hawa ya ƙara nauyin da ake wato da ke kan ɗan albashin da suke samu. To madalla, yanzu sai shirinmu na gaba.
A cikin makon da muke ban kwana da shi, hankulan duniya sun karkata ne kan rikicin da ke ƙara kamari tsakanin Iran da Amurka tare da Isra'ila. Rikicin da ya har rage tsatsaro a Gabas ta Tsakiya tare da kuma kasuwannin makamashi na duniya. A cikin shirin na yau, za mu fara ne da abubuwan da suka fara aukuwa daga wannan rikici a farkon mako mai shuɗewa, ciki har da sauyin shugabanci a Iran, martanin ƙasashen duniya da kuma tasirin yaƙin a kasuwannin mai. Daga nan kuma za mu waiwayi mahimman batutuwa a yammacin Afirka kafin mu karkare da wasu manyan abubuwa da suka faru a nahiyar Afirka baki ɗaya. Sai a kasance tare da mu. A Iran, an naɗa Mustapha Khamenei, ɗan tsohon jagoran addinin ƙasar, a matsayin sabon jagora, lamarin da ya ƙara jawo hankalin duniya a daidai lokacin da yaƙin ke ƙara kamari. Zainab Ibrahim ce ta kawo mana wannan rahoto.
Mujtaba Khamenei, masanin addinin Islama da aka haifa a ranar 8 ga watan Oktoban 1969, shekaru kaɗan gabanin kafuwar gwamnatin juyin juya hali ta Iran, ya taso a gidan malamai kuma yana daga cikin 'ya'yan Khamenei mafiya kusanci da shi. Duk da kasancewarsa ba mai riƙe da wani mukami ba, amma yana da matuƙar tasiri a tafiyar da gwamnatin ƙasar, kasancewarsu babban hadimi kuma mai bayar da shawara ga Ayatollahi Ali Khamenei. Mujtaba Khamenei mai shekaru 57, haifaffen yankin Mashhad na Iran. A shekarar 2004 ne ya auri mai ɗakinsa Zara Haddad Adel, inda bayanai ke cewa yana da yara, ko da yake Muhammad Baga Khamenei aka fi sani a cikin yaran. Mujtaba na da alaƙa mai kyau da dakarun juyin juya hali na Iran, kuma an ga yadda ya gwabza a yaƙin da ƙasar ta yi da Iraq a shekarun 1980 zuwa 1988 lokacin yana matashi. Tun kafin rasuwar mahaifinsa ana masa kallon wanda zai iya riƙe kujerar jagoran addini saboda ra'ayinsa na 'yan mazan jiya da kuma yadda yake bin sahun mahaifinsa a batutuwa da dama.
Shauyin shugabancin na zuwa ne a yayin da kasuwannin duniya ke nuna damuwa kan tasirin rikici, musamman ma a ɓangaren makamashi, kamar yadda aka ji a rahoton Shamsiya Haruna.
Tun bayan barkewar rikicin, farashin ɗanyen mai ya haura dala 80 kan kowace ganga sakamakon fargabar katsewar samar da mai daga yankin. Tuni dai Iran ta rufe mashigar ruwa ta Hormuz, wadda ita ce babbar hanya ga kashi 1 bisa 5 na man fetur ɗin da duniya ke samu. Iran dai ta kasance ta biyar a duniya wajen arzikin mai, kuma tana fitar da kusan ganga miliyan 4 a kowace rana. Sai dai har-haren soji na iya lalata cibiyoyin haƙar mai da matatun ƙasar. A cewar masana, tashin farashin man fetur a duniya wani al'amari ne da ke taka rawa wajen haifar da tsadar rayuwa.
A gefe guda, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yana ganin yiwuwar kawo ƙarshen yaƙin nan gaba kaɗan a yayin jawabin da ya gabatar a fadar White House ko Maison Blanche. Rundunar sojinmu ta fi kowace a duniya, tana da ingantattun kayan aiki da nagartattun ma'aikata irin waɗanda ba wanda ya taɓa tsammani. Iran ƙasa ce mai ƙarfi, za ta mamaye tare da karɓe iko da Gabas ta Tsakiya idan ba mu raunata ta ba. Akwai dubun dubatan makamai masu linzami nasu da muka lalata akasarinsu. Sun tanadi waɗannan makamai masu linzami ne saboda ƙasashen Gabas ta Tsakiya waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Za su mamaye Gabas ta Tsakiya kuma za su yi yunƙurin illata Isra'ila. Saboda haka mun dakatar da su a daidai lokacin da ya kamata. Muna alfaharin kasancewa da hannu a wannan al'amari wanda zai kawo ƙarshe nan ba da jimawa ba. Kuma idan suka sake wani yunkuri, za su share daɗin da ya fi wannan.
Sai dai duk da wannan fata na takaita wannan rikici, ɓangarorin da ke kai ruwa rana na ci gaba da kai wa juna hare-hare, inda a cikin makon ne muka ji Isra'ila ta kai wasu hare-hare a Lebanon, inda rahotanni ke cewa kusan mutane 400 sun rasa rayukansu a makon farko na rikicin. Rukayya Abba Kabara ce ta haɗa rahoton.
Wannan adadi na ƙunshe da na mutanen da aka kashe a harin wani otal da ke tsakiyar birnin Beirut, hari na farko da aka kai cikin babban birnin tun bayan faro rikicin Isra'ila da Hezbollah. Lebanon ta shiga cikin yaƙin Gabas ta Tsakiya ne bayan da mayaƙan Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran suka kai wa Isra'ila hari a matsayin nuna goyon bayan su ga Iran ɗin. Isra'ila ta ce sojojin ta biyu sun mutu sakamakon harin na Hezbollah, yayin da take ci gaba da kira ga fararen hular ƙasar da su bar yankunan kudancin kogin Litani.
Tasirin rikicin ya kuma jawo hankalin ƙasashen Turai, lamarin kenan da ya sa aka jiyo shugaban Faransa Emmanuel Macron yana cewa ƙasarsa na shirin tura kusan jiragen ruwan yaƙi 10 domin zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin Hormuz.
Muna kan tsara gagarumin shiri da babbar manufarsa ita ce kare kai. Jiragen ruwan yaƙi da za mu tura za su yi aiki ne da haɗin gwiwar sauran ƙasashen Turai da ma waɗanda ba na Turan ba. Lura da yadda wannan yaƙi ya munana, akwai buƙatar tsara yadda za a fara yi wa jiragen ruwan dakon kaya rakiya a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Manufar iso da jiragen ruwan dakon jiragen yaƙinmu a wannan yanki ita ce taimakawa don sake buɗe mashigin ruwa na Hormuz, wanda ke da matuƙar muhimmanci wajen gudanar da kasuwanci a duniya da jigilar mai da iskar gas. Tsara wannan aiki abu ne mai mahimmanci ga tattalin arzikinmu da ma duniya baki ɗaya.
A ɓangaren kasuwannin makamashi kuwa, hukumar makamashi ta duniya IEA ta ce ƙasashe mambobinta za su saki fiye da gangan mai miliyan 400 da zumar daidaita kasuwa. To ko hakan zai tasiri? Tambayar kenan da muka yi wa Muhammad Kaddam Sidiki, mai sharhi kan lamuran yau da kullun da ke zaune a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
To ai matsalar shine ba karancinsa a kasuwa ne ba, shi ɗanyen man ba karancinsa a kasuwa shine ya haifar da haihawarsa ba, a hanyar motsa shi, hanyar sadar da shi zuwa ga manyan cibiyoyin kasuwannin duniya shine ya sabbaba dalilin karuwar farashinsa, ya zama kamar babu shi. Saboda haka koda sun buɗe rumbunan su strategic reserve na irin wannan, in sun buɗe ɗin, a ina za a kai, ta ina za a kai su misali? Tunda ana magana kashi 20 zuwa 25 fa na wannan man yana wucewa shi kaɗai ta kan wannan mashigar na Hormuz na nan yankin.
Sai dai duk da hare-haren sama da ake kai wa Iran, rahotanni na cewa har yanzu ƙasar na ci gaba da ikon sarrafa mashigar Hormuz, hanya mai matuƙar mahimmanci ga jigilar mai a duniya. Ko menene yasa haka? Dr. Abbati Bako masanin dangantakar ƙasa da ƙasa ne.
To abin da ya kawo haka bai wuce cewar ita ƙasar Iran ta riga duk ta yi lissafe-lissafenta, ta kuma ga cewar nan mashigin Strait of Hormuz da yake kashi 20 cikin 100 na man duniya ta nan ike fita duk awa 24. Sun ga cewa idan suka riƙe nan a matsayin kamar kariya ko makami, to alal hakika za su iya cimma burinsu.
Haka kuma an jiyo sabon jagoran addinin na Iran wanda Amurka da Isra'ila ke ikirarin sun masa mummunan illa, watan Mojtaba Khamenei, yana kira ga ƙasashen yankin da su rufe sansanonin sojin Amurka, inda kuma ya jaddada cewa mashigar ruwar Hormuz zai ci gaba da kasancewa a rufe. Ga Shamsiya Haruna da wannan rahoto.
Sabon jagoran addini na Iran, Ayatollah Mujtaba Khamenei, ya yi jawabi na farko tun bayan naɗa shi, inda ya sha alwashin ci gaba da garkame mashigin Hormuz, hanyar da kaso mai yawa na man duniya ke wucewa, tare da shan alwashin ci gaba da kai farmaki muddin ba a rufe sansanonin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya ba. To sai dai an karanta jawabin nasa ne ta kafar talabijin ɗin ƙasar, abin da ya sa wasu masu sharhi ke ganin na da alaƙa ne da barazanar da Amurka ta yi na cewa za ta kawar da duk wanda aka naɗa ba tare da sahalewarta ba. Muhimman ɓangarorin da jawabin nasa suka kunsa kuwa, Mustapha Khamenei ya jaddada muhimmancin ƙulla dangantaka mai kyawu da ƙasashen yankin domin tabbatar da zaman lafiya.
A ɗaya ɓangaren kuma, rahotanni sun nuna cewa sama da sojojin Amurka 150 ne suka samu raunuka tun bayan fara yaƙin.
Sakamakon wannan yaƙi da ya ɓarke kuma ana ta gwabzawa, wasu masana siyasa kuma na ganin cewa a ɓangaren siyasar duniya Rasha na iya kasancewa ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da za su amfana daga wannan rikici. Rukayya Abba Kabara ta sake dawowa da wannan rahoto.
Wannan na zuwa ne bayan da ake hasashen cewa Iran ta amincewa jiragen man Rasha kaɗai ratsawa ta mashigin Hormuz da tarfi, yayin da ita kuma Rasha ke taimaka mata da bayanan sirri. Baya ga haka kuma akwai yadda matsin lamba ya tilasta wa Amurka sassautawa Rasha takunkuman da ta sanya mata na cinikin man fetur tun bayan da ta ƙaddamar da yaƙi kan Ukraine. Da yake bayani, shugaban Majalisar Tarayyar Turai Antonio Costa ya ce wannan yaƙi ya baiwa Rasha damar shan iska kan matsin da ta shiga na hana kowace ƙasa sayan manta.
Shirinmu Zagaye Duniya ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Za ku iya sake sauraron shirin a shafinmu na rfi.fr/ha. A yayin da duniya ke ci gaba da bibiyar rikicin Iran da tasirinsa ga tsaro da tattalin arziki na duniya, wasu mahimman batutuwa ma sun taso a yankinmu na yammacin Afirka a cikin makon nan. A Najeriya an sake samun karuwar hararen Boko Haram a yankin arewa maso gabas, lamarin da ya sake tayar da damuwa kan matsalar tsaro a yankin, duba da yadda waɗannan 'yan ta'adda ke kai farmaki sansanonin soji. A cikin makon nema aka ji sojin Najeriya ke musanta cewa an kashe dakarun ƙasar 40 kamar yadda rahotanni suka nuna. Akan haka ne Ahmad Abba ya tattauna da masanin tsaro Dr. Yahuza Getso.
To, bayanan da nake samu daga waɗanda na yi magana da su cikin mutanen waɗannan garuruwa na Goshe da Fulka ya tabbatar da cewar wato sun kori mutane da ba a san iyakarsu ba. Kuma har yanzu babu wani bayani cikakke wanda ya tantance yawan mutanen da aka rasa da kuma yawan mutanen da suka gudu da waɗanda suke da raunuka. Har yanzu waɗansu suna cikin dazuka, hatta da cikin jami'an tsaro ana sa ran akwai waɗanda har yanzu sun ɓatan dabo, ba a da tabbacin cewar ko suna raye ko ba sa raye, saboda ƙarfin harin wani irin abu ne ya faru a ɗan ƙanƙanin lokaci wanda ba a taɓa tsammanin hakan zai iya faruwa ba. Shirin kwantan ɓauna da su wato maharan suka yi, musamman kuma ta hanyar lalata na'urorin sadarwa waɗanda yadda su jami'an tsaro za su iya neman taimako daga waje.
Amma dakta, akwai zargin cewa jami'an tsaro sun ga lokacin da waɗannan mahara ke zuwa ta hotunan na'urar zamani, hatta lokacin da suke ƙoƙarin rarrabuwa domin yi wa garin nan Gwashe ƙawanya. Amma aka kasa samun ɗauki ta sama har aka cin musu.
Kamar yadda na faɗa cewar na je waɗannan gurare a aikace, kuma na ga irin shirye-shirye da halin da su jami'an tsaron Najeriya suke ciki. Kuma a waɗansu gurare na yi waɗansu hikimomi da dabaru waɗanda suka bani daman hasashen irin ƙarfin da su waɗannan mahara suke tattarawa. Kuma ko da jami'an tsaron Najeriya sun gansu, ai in ka dubi yanayin hanyoyin da za su bi, wanda ya san yanayin yadda gurin yake a aikace kamar irina, ya zai tabbatar maka da cewar kafin in ma ɗauki za a iya kawowa, in ba ɗauki ne za a kawo shi ta sama ba, duk da yake ko da wani lokaci ina faɗa akwai abin da ake cewa wato share kafa, wato sabotage ta wasu ɓangarori wanda ba za ka iya fahimtar me yasa haka yake faruwa ba.
Dangane da yaƙi da ta'addanci a yankin kuma, Ghana ta bayyana shirin kafa wani kawance da ta kira Coalition for Willing domin ƙarfafa haɗin gwiwa wajen yaƙar ta'addanci. Kana a Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya amince da sayan sabbin kayan aikin soji tare da sake nazarin dabarun yaƙi da ta'addanci. A ɓangaren siyasa kuwa, ana ganin babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya na fuskantar rarrabuwar kawuna wanda ka iya shafar shirinta na tunkarar zaɓe mai zuwa. A cikin mako mai shuɗewa ne kotun ɗaukaka ƙara ta soke babban taron jam'iyyar adawa ta PDP da ya gudana a birnin Ibadan a shekarar da ta gabata, lamarin da yasa ake ganin adawa na dab da mutuwa a ƙasar.